Sirrin mallakar ruhani cikin sauƙi ta wannan hanyar.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su zo gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da sharifai da shehinai da yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ma wani sirri ne muka ɗauko wanda za mu yi bayanin sa, dan dai gaskiya tun da muka buɗe wannan gida mai albarka ba mu taɓa kawo irin wannan sirri ba. Wannan sirri ne na mallakar ruhani cikin sauƙi, zai baka zoben sa kuma ka mallake cikin sauƙi, ka sarrafa shi yadda ka so. Amma mu saurari wannan.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su zo gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
To, kamar yadda nake so in mana bayani a nan shine ta hanyar da za ka iya mallakar wannan ruhanin ko zoben ruhanin ta hanyoyi ne masu sauƙi insha Allahu, kuma ba wani abu ne na ban tsoro a ciki da zai baka tsoro ba. Na biyu dai, duk da akwai abu guda ɗaya wanda ban sawo ba, ba za ku gan shi ba, amma dai na san kowa ya riga ya san shi. To, abin nufi za ka nemi wancan turaren da kuke gani na tsakiya mai baƙin kan nan, shine six flowers da kuma rumatul jinni. Za ka nemi ƙwan farar kaza tas, za ka nemi farar albasa. So idan ka samu wannan ƙwan farar kaza da wannan farar albasa, za ka fasa shi ƙwan. Idan ka fasa shi, ka yayyanka farar albasa, sai ka juya waɗannan turarukan guda biyu. Idan ka juya, za ka jujjuya shi. In ka jujjuya, sai ka je ka samu ko da a kwalba ce irin haka faran nan tas ita ma, sai ka sa murfinta ka rufe, sai ka je gidan tururuwa ka rufe, sai ya yi tsawon sati ɗaya tukuna, sai ka ciro shi. Idan ka ciro shi, sannan za ka sake zuwa ka je cikin shuri, sai ka yi haka ka rufe shi, shi ma nan zai yi tsawon sati ɗaya. To amma idan ka dawo a kullum zuwa tsawon wannan sati biyun, za ka rinƙa yin wuridin aule laka fa aule summa aule laka fa aule, aule laka fa aule summa aule laka fa aule. Amma za ka samu jan zakara shekararre, sai ka soka wuƙa haka a ƙasa, sai ka ɗaure wannan ƙafar jan zakaran, sai ka ɗaura ta a jikin wannan wuƙar. So sai ka rinƙa yin wannan wuridi, kuma ka tabbatar a inda kake yi yana nan gurin dai ba cire shi aka yi ba har sai wannan sati biyun ta cika. To idan wannan sati biyun ta cika, insha Allahu kafin ka ƙarasa wannan wuridin na ƙarshe ma za ka ga ya zo ya jefo maka zoben. Mun gode. Saboda haka dai haka yanda muka yi bayanin nan za a yi wannan sirrin, zai zo ya jefo maka zoben ba tare da ya firgita ka ba, kuma duk abin da ka sa shi zai yi maka ko ya ɗauko maka, domin akwai masu buƙatar yin transfer haka da sauransu. To ko su ne suka mallaka, tabbas in dai kuka sa shi zai yi muku. Na gode. Wassalamu alaikum warahmatullah.